أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وعللنا هذه البغية ولا تضحنا عن ذلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. وقد مددنا إليك يد المسألة وبخعنا بالاستكانة لك والمسكنة واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد صلى سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي ختمت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شهدوا الدين واجعلنا لهديه وهديهم متبعين وأنفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Kamar yadda muka samu daga shawarwari na al'umma cewa a sa wani littafi bayan littafi na ishiriniya da muka fara karatu da shi, don Allah yadda shine yanzu muka sa za mu hada da littafin Bughyatul Musulmi, na yar abana nema ta musulmi. Wanda ya sa muka zaɓi sa shi saboda shi ta buguya littafi ne ɗan takaitacce kuma ya ƙunshi fiƙihu na addini baki ɗaya, fannoni na addini, yadda ake sallah, zakka, tsarki, haji, umara da dukkanin abin da ya dace, zumunci, biyayya ga iyaye da makamantansu, shi duk ya riga ya kunsa. To sai muka yanke shawarar mu sa shi mu dinga karanta shi, kuma mu can gefe kuma muna karanta ishiriniya ɗin. Kafin kuma Allah ya hore mana lokaci mun ga masu mu ci gaba da wasu littattafai Allah ya da na addinin musulunci saboda karuwar musulunci da musulmai. Ubangiji Allah ya ba mu ladan niyyar abin da muka niyyar yi, kuma Allah ya sa mu yi wannan al'amari dansa. Dukkan wani sharri na shaidan da zai sa mana a ciki na wasu wasi ko neman wani abu na ɗaukaka wanda ba dan Allah ba, Allah ya yi mana. Wannan ilimi Allah ya amfanar da mu shi duniya da lahira. Don haka za mu dinga yin karatun babi babi. Babin farko zai zama za mu yi shimfiɗa yanzu a wannan littafi, don haka buguya ce, sai dai za mu dinga ɗan ƙarin bayani ba a kan abin da shi ne littafin ya rubuta. Wataƙila in aya ce shi in ya faɗi rabi, mu kuma za mu ƙarasa ta, mu ɗauko tun daga farko har ƙarshe sai mu fassara ta. Don haka duk mai buƙata, ko da mun sauke shi a YouTube da sauran makamantan na media, abubuwa na media, in ya so mutum zai ɗaukar littafin buguya ya dinga bi a ɗaki shi kaɗai, tunda yanzu duniya ta zama aba mai sauƙi, ilimi ma kana ɗaki za ka same shi, sai dai in baka so ba. To in Allah ya yanzu abin da za mu fara kenan. Kamar yadda mai littafi ya faɗa, alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, bayan wannan budewa da yi, fa yaqulu Usman bin Abi Bakar, Usman dan Abi Bakar bin Hasan dan Hasan aljinniyu, mazaunin Jinniyu asalan, shi aljinniyu mutumin Jinniyu asalan, amma a asalinsa alfulmaniyu, kuma mutumin Fulmaniyu maulidan, wanda anan ne aka haife shi. Albamakiyu kuma mutumin Bamakiyu shine Bamako ta can ƙasar Mali ko, wanda ake kira Mau'ina, shi kuma a nan ne ya rayu, a Bamako ya rayu. To wannan ban Allah fa yaqulu, yana faɗa, qad jama'atu hazihi al-ayati, yace a hiƙa ya tattara waɗannan ayoyi wal ahadith sahiha, da waɗannan hadisai sahihai, wa fitar gibi, domin kwaɗaitarwa ga yin ibada ga Allah, wa tarhibi, da kuma tsoratarwa ga saba wa Ubangiji. A targhib wa tarhib, a targhib ana nufin kwaɗaitarwa, a kwaɗaita yadda za a bauta Ubangiji. In ka bauta Ubangiji ga irin alherin da za ka samu duniya da lahira.
Domin ita ibadar Ubangiji akan samu alherinta ne a duniya kuma da kuma lahira, ba a duniya kaɗai ba kuma a lahira kaɗai ba. Saɓanin yadda wasu ke tunanin kamar kawai lahira ce zalla, a'a, ai a duniya ma idan ka bi Allah ka bauta masa, ko ibada ce ka yi sallah da makamantansu, za ka ji wata kwanciyar hankali da jin daɗi a ranka, za ka ji ka fi samun nutsuwa. Wa tarhibi, da kuma tsoratarwa ga dukkanin aikata sabo ko aikata abin da zai kawo fushin Allah akan mutum, da ƙarshe mutum ya taɓe ya shiga wuta, Allah ya kiyashe mu. Ya yi wannan ne ya ce ɗalaban, domin nema lissawabi, ga lada. Wa qad sahha, haƙiƙa ya inganta, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, annahu qala li Ayin, lokacin da yake faɗa wa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa wannan kalma, radiyallahu anhu, Allah ya da shi. Manzo Allah yana ce mai: fa wallahi, lallai ina rantsuwa da Allah, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, wallahi Allah ya shiryar da mutum ɗaya da kai, ai bika, ai bi sababika, babu sababiya, Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta sanadinka, khairun, shi ya fi zama alkhairi, min humurin ni'ami, daga jajayen raƙuma. Abinda yasa karin magana ne na jajayen raƙuma. Raƙuma ita ce dukiya a wancan zamani ta Laraba, wanda a yanzu ma dukiya ne, tunda mu a yanzu a ƙasar mu na Maiduguri ma a yanzu aka samu raƙuma miliyan 2, miliyan 1.5, miliyan 1 da makamantansu. To kaga har yanzu dukiya ce. To in aka ce humurun ni'am, jajayen raƙuma, ana nufin a cikin raƙuman su jajayen girman su da darajar su daban take. To cikakken abinan hadisin da ya zo ne a lokacin yaƙin Khaibara, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, saboda a zamanin wasu sun je kai yaƙi Khaibara, saboda an kai musu gayyacewa su musulunta su miƙa wuya, ko kuwa su wanne suka zaɓa, ko kuma a sasanta a yi zaman lafiya da su, suka ƙi. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la'udiyanna rayata rajulan, wallahi zan ba da wannan tuta ga namiji, ga wani mutum, ya tahullahu ala yadihi, wanda Allah zai buɗe Khaibara a hannunsa. Fabatan nasu ya zakuruna ayyuhum yu'daha. Mutane suka, za mu faɗaɗa hadisin ne, amma su iya inda makaranta da farkon iya abin da shi mai littafin ya kawo, wannan za mu ɗan faɗaɗa shi ne saboda mu samu ƙarin bayani. Mutane lokacin sahabbai suka kwana suna ta ambatan wa za a ba wannan tuta. Kowa yana fatan a ce ina ma shi ne, yana ta munajati ga Ubangiji da ma yu'daha. Falamma asbahan nasu, yayin da mutane suka waye gari, gadau ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi sammako zuwa gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kowa yana kwaɗayin a ce shine za a ba wannan tuta don ya buɗe Khaibara. Kulluhum yarju an yi udaha, kowanne yana kwaɗayin a cikinsu da a bashi wannan tuta cewa ya je ya buɗe Khaibara, saboda falala ce ba ta wasa ba. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ayyina Ali bin Abi Talib? Ya ce ina Ali dan Abi Talibi? Qalu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai jama'a suka ce ya ma'aikin Allah, huwa yashtaki ainahu, ai Sayyidina Ali yana kuka da idanunsa, ma'ana idanunsa suna masa ciwo, yana ciwon ido lokacin. Fa arsala ilaihi, sai manzo Allah ya aika ga Sayyidina Ali ya ce a zo da shi. Fa basaqa fi ainihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya masa tofi, ya mai addu'a, ya mai tofi a idanun nasa. Wa da'alahu, ya masa addu'a, fa bara'a makanahu, sai ya warke a nan inda yake a tsaye. Sayyidina Ali take sai ya warke inda yake a tsayen. Hatta laka annahu lam yakul lahu shay'un, har sai da ya zamo kamar babu wani abu na rashin lafiya a idonsa da ya same shi. Fa dahur rayata, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya danka wa Sayyidina Ali wannan tuta. To fa qala ya Rasulullahi, Sayyidina Ali bayan ya juya kamar ya tafi, za a samu bayanin a wani hadisin da ke marawaita na hadisai manyan littattafai sun rawaito hadisin mutane da yawa. Sai da ya juya zai tafi, sai ya dakata, sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai waiwayo ba, an qatiluhum hatta yaqulu mislana, in ji Sayyidina Ali ya tambayi ma'aikin Allah. To manzo Allah alaihi salam sai ce ya a'a, sai ce manzo Allah, Sayyidina Ali ya tambaye shi, za mu yaƙe su ne har sai sun zama irin mu, ko kuwa ma'ana ko kuwa za mu kira su ne In sun ƙi ne sannan suka ce yaƙi za su yi da mu, sannan a yin. To qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi: ala rislika, anfus hatta nazala fi sahatihim. Sai ya ce ka bi a sannu har ka zarta zuwa farfajiyarsu. Summa da'uhumu ila al-islami, sannan ka kira su zuwa musulunci, domin shi jihadi ko yaƙin musulunci ba a yi sai an kira mutum, kuma bayan an kira mutum ya ce ba zai ba, kuma ya ce ba zai bari a yi musuluncin ba. To shi yasa mutum in ya kawo musulunci yaƙi, to sai a maimai da martani, tunda ba a fara, ba a saukar da ayar a yi yaƙi ba har sai da haƙuri ya kai bango. Manzala sallallahu alaihi wasallam saboda tsabar haƙuri sai da ta kai da azabtarwa da ƙwace dukiyar duk mutumin da ya ce ya zama musulmi, a ƙwace ma mata, a ƙwace ma gona, a ƙwace ma dukiya, a hana ka fita cikin jama'a, in ka sake kuma a kama ka a kashe. A wannan ta kai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda haƙuri da adalci irin nasa ya hijira zuwa wani gari can, shine ya je Makka. Amma duk mutumin duniya ai ya fi so ya zauna a garinsu. Ya tafi Maka ba don komai ba saboda a zauna lafiya. Shi ya yadda kowa ya je ya nashi, amma a hakan ma a Makan suka ce ba su yadda ba. To da zalunci yawa sai Allah ya saukar da ayar uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda suke yaƙar musulmai cewa su ma a yaƙe su domin su sun yi zalunci. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, lalle Allah mai iko ne akan bawa musulmi nasara a yaƙin komai yawan kafirai. Wa akhbirhum, ka ba su labari bima yajibu alaihim, na abin da ya wajabta a kansu na Allah, abin da ya ɗora musu na shaidawa babu sarki sai Allah, ma'aikin Allah manzansa ne aiko shi, sallah, azumi, zakka, haji, abubuwa biyar, su yadda da shi, su bi ƙa'idojin musulunci. Fihi min alhaqi, a cikinsa min alhaqi na da gaskiya. Fa wallahi, shine sai wannan rantsuwa ya ce Allah ya shiryar da kai mutum ɗaya da sanadinka shi ya fi alkhairi min humrin ni'am, daga jajayen raƙuma. Jajayen raƙuma ana nufin raƙuman da a cikin raƙuman masu daban suke. Wasammaitul kitaba, shi Usman bin Abi Bakarin, Allah yarda da shi, ya ce na yi wa wannan littafi suna shine Buguyatul Muslimina, yar abar nema ta musulmi, ko ka ce dan guzuri na musulmi, kuma wa Kifayatul Wa'izina, isuwa ga masu wa'azi. Yanzu mai wa'azi in zai ɗauki wani littafin, duk babi da yake buƙata na yin wa'azi zai iya ɗauka ya mai sharhi, ya ƙara faɗaɗa shi da ayoyi da hadisai, kuma ya isar da saƙon da yake so ya isar ga musulmai. Yana daga cikin dalilin da ya sa yanzu ma muka fara sa shi kafin ko mu zo sauran littattafai, in Allah ya sa mana da tsawon kwana, Allah ya lamunce mana. Wal mutta'izina, ga kuma masu wa'azantuwa, domin a mutane akwai wanda za a yi wa'azi ya karɓa, akwai kuma wanda zai bijire. To duk mai iya karɓar wa'azi, wannan ɗan littafi kamar yadda shi ya kwatanta, to ya ishe shi. Shi ya kira shi ɗan littafi, amma mu a gurinmu babban littafi ne. Wa adlibu mimman hasuna khimuhu wa salima min da'il hasadi, ya ce amma ina nema mimman hasuna khimuhu, ga waɗanda khimuhu ɗabi'a, ga wanda khimuhu ɗabi'arsa hasuna ta zama ingantacciya, domin za ka iya yin abu nagari, shi kuma wanda shi ba shi da kyakkyawar ɗabi'a sai ya murguɗa ma shi, ya canja shi, ya mai da shi sharri. To shi ya ce yana neman mai kyakkyawar ɗabi'a wanda zai tsaya ya dubi littafin da kyakkyawan kallo, ba da mummunan nufi ba. Wa salima min da'il hasadi, wanda kuma ya kuɓuta min da'il hasadi, daga cuta ta hasada. Adimuhu, wanda zahirinsa shi ta adimu ana nufin fata, amma adimuhu sai ka duk zahirin abu ana nufin adimuhu, kamar bai fata da take jiki ko dan adam ko wani abin halitta. To adimuhu, wanda zahirinsa an yanzura yana duba ne bi ainihin rida, da idanu na yarda. Domin a ɗabi'a ɗan adam idan yana ƙyanka, duk alherin da zaka zo da shi, da ka bujiro da abin kawai sai ya mai kallo na sharri. To shi mai littafi ya ce yana neman mutumin da yana da zai dubi wannan aiki nasa na yin wannan littafi da idanu na yadda, na neman yarda, wal insafi, da kuma adalci, la bi aini sukhudi, ba da idanun fushi ko kiyayya ba. Kar mutum ya ɗauki littafin kawai a dan yana ƙin shi mai littafi kawai, ko mun abin da ya inganta a littafin ya ce ba daidai ba ne ko ya kushe littafin. Domin a ɗabi'ar ɗan adam ba kowa ne yake iya yin adalci A tsakaninsa da maƙiyinsa ba. Shi kuma Ƙur'ani Allah ya tabbata mana cewa dole ne mu yi adalci a tsakaninmu da waɗanda muke ƙi da kuma tsakaninmu da waɗanda muke so. Ya zama dole wannan. Shi ne ya gargaɗe mu a Ƙur'ani yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada ƙiyayyar ku da wasu mutane ta sa ku ƙi musu adalci. A'a, i'dilu, ku yi adalci. Ko mutum maƙiyinsa ne, maƙiyinka ne, kana ƙinsa ɗin, ajiye ƙiyayyar taka, riƙe ta a zuciyarka. Adalci na fili kuma kai masa abinsa. Yanzu inda saɓaninmu da su Yahudu da Nasara na yanzu na duniya, wanda suke juya duniya, su Turawa kenan. Su yanzu dan suna ƙinka, in ka zo da abu managarci ba za su ƙi karɓa ba, za su karɓa kawai. Dan ba ai ba kai suka karɓa ba, suna ƙin ka ɗin, amma in ka zo da wani abu na gwaninta za su yadda. Yana daga cikin ƙiyayyar da suke wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a hakan a yanzu ko in ko googling kai zaka samu an ce "the great person ever in the world". In ka sa zaka ga cewa sun sa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa a suna ƙin shi kenan. To ya kamata mu musulmi mu zama mu ne da wannan ɗabi'ar. Ƙiyayyar ka ga mutum kar ta sa ka ƙi masa adalci. Allah ya jaddada ya ce i'dilu, ku yi adalci. Ya ƙara ya ce huwa aqrabu littaqwa, shi adalci shi yafi kusanci da tsoron Allah. Ya ƙara ya ce wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah fa, inna Allah khabirun bima ta'malun, lalle Allah mai labartawa ne ga abin da kuke aikatawa. To kaga shine shi mai littafi yake neman wannan wal intiqadi, da kuma baya buƙatar mai bincike na ƙwaƙwaf. Akwai mutumin da za ka yi aiki na gari, shi kuma iya burinsa ya bi ƙwaƙwafinka, ya bi diddigenka, sai ya hango ko da alkhairi ya kai 10, to shi in ya hango laifi ko kuskure guda ɗaya zai riƙe shi ya dinga yaɗa shi ya rufe wannan alkhairin naka. To ya ce shi baya buƙatar waɗannan masu hassada da fushi da kuma bin diddigi na ganin ƙwaƙwaf, na ganin laifi. To sai ya ce wa billahi asta'inu, lallai asta'inu, ina neman taimako, billahi, ga Allah, wa alaihi atawakkalu, kuma ina dogaro, ina miƙa wuya, alaihi, ga Allah, wa ilaihi unibu, kuma unibu, ina mai da al'amura na baki ɗaya, ilaihi, zuwa ga Allah. To mai littafin sai ɗan yi wata 'yar fa'ida kaɗan, shine ya ce fa'idatun, fa'ida ko amfani. Qala Ata'u bin Yasarin, sai ce Ata'u ɗan Yasari ya faɗa, adadu suwarul Qur'ani, adadin surori na Alƙur'ani. Wannan fa'idoji ne na ba yanda yawan Ƙur'ani yake da kalmominsa da makamantansu. To ya dan sa a ciki dan a dan sani. Mi'atun, ya ce 100 ne, wa arba wa asharata, 119 ne. To amma daman ayoyin Ƙur'ani su sun bambanta daga ƙira'a zuwa ƙira'a. Yanzu mu wacce muke amfani da ita a nan, ayoyin Ƙur'ani 100 ne, dubu 114 ne. To amma a wata kuma 110 ne. Suratan, surori. Wa adadu ayatihi, adadin ayoyinsa, 6000, 6,000 ne, wa mi'atani wa sittun wa salasuna. Ya ce 6000, 6,000 ne, wa mi'atani, da 200, wa sittun wa salasuna, da kuma 36 a wata ƙira'ar ta Ƙur'ani. Mu kuma yanzu da muke amfani da ita a nan mu yamma, muna amfani da mai ayoyi 6,214. Haka za ka samu mu a namu. Wakila, a wata faɗar kuma aka ce adadu ayati, adadin ayoyin Alƙur'ani, 6000, 6,000 ne, wa sittu mi'atin, da kuma 600, wa sittun wa sittuna, da 66. Wa adadu kalimatihi, adadin kalmominsa, ita wannan daman ba a samun saɓani, saboda ita aya abin da yasa ake samun saɓani, a wata ƙira'ar zaka samu inda ake ajiye aya, a wata ƙira'ar kuma waƙafi ake ajiyewa a wannan gurin. Misali, zaka samu alif lam re mu atamu, zaka samu an ajiye waƙafi ne a gurin. To akwai inda alif lam mim da makamantansu, wasu kuma aya suke ajiyewa a gurin. To kaga dole a adadin ayoyin ya bambanta, amma kalmomi ba sa bambanta. 67 wa tis'una alfan, ya ce kalmomin Alƙur'ani 77,000 ne, wa arba'u mi'atin, da 400, wa tis'un wa salasuna, da kuma 39, kalimatan, kalmomi, shi tamyizi ne wannan. Wa adadin hurufihi, adadin harufan kuma Alƙur'ani, 300,000, 300,000 ne, wa salasatun, Da kuma wa 23,000 harfin, da kuma 3,020 na harfofi, wa 15 harfan, da kuma 15 gabansu, wanda saɓanin wanda ba shi da wannan, shi kuma zai iya rubtawa.